Amma aka ke kina gani ba komi ba ne, wata ma ce maka to ai duk hidiman 'ya'yansa ne dai ake yi a jiki, ba wani abu ne ake ci da kuɗin ba, ana hidiman 'ya'ya ne. Malam ya ce in kuwa za ta yi magana, in har za ta yi magana, to gaskiya za ta faɗa. Ba mu da kaza, ba mu da kaza. In ya sake dawowa sai a sake tuna masa, saboda shigul ɗinsa yana da yawa shi kuma. Wani lokacin za ki ce abinci ya ƙare, sauran mu abinci na kwana 2 ne ko kwana 3. Musamman waɗanda suke matan ma'aikata, da waɗanda su ma 'yan kasuwan ne, da waɗanda ake ɗan samowa ne. To in har samowan za a yi, ai kin ga yana da kyau mace ta zama mai tattali kuma ta riƙa nusar da shi kaza. Kar ki damu dan ya ce to har ya zama saura kaza, to insha Allahu. Ba wai ki bari ba ne kuma sai in ran da ya katsin ya ki ce amma fa na gaya maka. Yaushe kika gaya min? Shekaran jiya ban ce maka sauran abincin mu kaza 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 ba ne? To amma kin tuna min, to in tuna maka akan me? Ba na riga na gaya maka ba? A ba yar uwa, wannan din ba daidai ba ne. Yawwa, ba daidai ba ne, saboda kamar yadda na faɗa, shigul ɗin kansu yana da yawa, mu ma namu yana da yawa. To amma mu ne ɗungurungun ulayika ka cokam. Saboda haka mu ne muke tsarawa, mu ne muke iya warwarewa. Shi kawai iyakaci ya ba da nasa ne, amma ke ne kike kasafin komi, kika san komi kuma yadda zaki komi, kuma komi in kika ga dama a yadda aka shirya shi, wallahi zai tafi yadda ake so. Idan kika ga baki haka ba, kawai ra'ayinki ne baki ga dama ba. Ita mace wallahi ba a sa ta, ba a hana ta. Shi yasa Allah ya bata kawai, ya ce tsoron Allah ta shine mafita a gare ta. In ta ga dama ta ji tsoron Allah, in bata ga dama ba ta ci gaba da abin da take yi. Wata rana kuma za ta zo inda in ta yi kuma babu riba a gurin. Saboda haka to ita in za ta faɗi magana, za ta faɗi gaskiya ne. Mama, kika ce masa naira 20 ne kuɗin PTM, to dama nawa ne kuɗin PTM? Da kin ce 50 wallahi na a sai ki gaya masa 50 ne, dai baki 50, amma ni dai abin da na sani kuɗi kaza ne. Saboda haka haka za ta faɗi gaskiya. Malam ya ce idan ta yi shiru kuma, to shirunta akwai hikima a ciki. Mata nawa ne za su yi shiru ɗin su yi nazarin menene ya kamata su yi? Kai ne a gidanka, ke ce a gidanki, shekaranki 10, shekaranki 20 a gidan miji, amma har yau baki iya fahimtar waye mijin aurenki ba, menene kike. Wallahi ko yaranmu a tsakaninmu akwai relationship mai kyau tsakaninmu da su. Ki yaro ma ai yana son kalami, kamar yadda babba yake son girmamawa. Shi ko kin masa kalami sai ya fuskanci maganar no respect a ciki, to ba zai kalle ki da zai ga eh akwai abin da kike nufi, akwai abin da kike ko kike takama da shi ko kike so, kina neman bala'i ne ko? In ya baya jin bala'i ya ce can ta a kanki, duk bala'in da kike ji ma ni ba zan yi wani magana ba, kanki zai ƙare. To kuma ke yanzu gata ne ko daɗi ne namiji ya barki a irin wannan fit ya fita kuma fit aka doke shi gashi akan abin hawa sai gawansa aka kawo miki. Dan girman Allah irin wannan labarin ki zo kuma har gawansa ki sa kuka, ki ce wai kin shiga uku. Wallahi baki shiga uku ba, tunda bai yafe miki ba kan shiga uku na lahira yar uwa, saboda bayi nan balle ya ce ya yafe miki. Mun gane ko? Saboda haka dole mu riƙa kiyayewa da irin ire-iren wa'annan. Bahaushe ya ce in ka san ta faɗa ba ka san ta mayarwa ba. Saboda haka ki kiyaye bakinki, kiyaye shirinta. To akwai hikima a cikin shirinta. Sannan ita maɓuɓɓuga ce gaba ɗaya, ita matar gida, ba ma ma kowa ba, ma 'ya'yanta da duk zuriyanta. To ita ce maɓuɓɓugar ra'ayinsu, domin in ta ce muna son kaza, muna son kaza, su ce to yanzu dai ku bari mu gani. Mama muna ta magana kin yi shiru, ta ce eh akwai dalili. Bayan ta furta baki za ta yi magana, kun ga lokacin nan da kuke so ku yi kaza ba shine mafitanmu ba, domin kun san babanku kwana biyun nan ya ɗan samu matsala, ko dai an riƙe mishi kuɗi ko kasuwa babu. Idan muka kawo magana a lokacin, na rantse da Allah Ba fa za mu share ba, abin da zai fito bakinsa babu wanda zai ji daɗi a cikin ku. Ko kun tuna da kaza da kaza da kaza, kun tuna lokaci kaza da kuka roƙi kaza ya muku kaza, ba ku tuna ba, ba alheri ya muku alo, kuma a lokacin ya ce eh haka ne mama, haka ne. Saboda me? Saboda ke ce kan al'amari, kuma ke ne kika san me yake gudana. Kuma wallahi ko da kun kai ku huɗu a cikin gidan, mace wanda take mutuniyar kirki wanda Allah ya kira ta ɗin mace ta ƙwarai, to ita ce kawai za ta iya tsara wannan al'amuran. Don wata girman ne kawai gingin, babu hankalin. Shi yasa musulunci ya ce in ta shekara 10 bata san yadda za ta mai mijinta yake so, meye baya so, meye fuskarsa ya kunsa, meye kaza, yana da damuwa baya da damuwa, to shikenan kuma an riga an zubar an barar. Irin wa'annan matan su ne suke tarbiyyar yara. To ko ma meye da za a zo a faɗa na nasihu, na mene mene mene, na wajen walima, na me, in ta riga ta da su da tarbiyyar uwarta, ta yaya za ka yi ka kankare ta? Wallahi sai dai wani rahamar Allah, domin Allah shi ne ya ce zai iya gyarawa. Duk yadda duniyar ta kai ga lalacewa, akwai mutanen kirki, mai yiwuwa kuma sai wani lokacin wani magana ɗaya ya mata tasiri sai Allah ya sa ta gyaru. Amma dai iyaye mata ku sani mu ne muke da aiki, saboda mu ne muke da tarbiyya a hannunmu, kuma ƴaƴayenmu muna so a riƙa ce albasa tana yin halin ruwa, ba wai a ce albasa ba ta yi halin ruwa ba, ba haka ba. Saboda haka malam ya ce abu na gaba kuma, idan an nemi shawaranta to za ta ba da shawari mai kyau. Za ta nusar da mutane akan abin da ya kamata su yi ko abin da bai kamata su yi ba. Wannan uwa a cikin gida haka ta gada, ko tsakanin 'ya'yanta ne, ba wai sai tsakanin da miji ba. Ana samun wallahi wani lokacin faɗa bayan da kika san yadda kika san meye, yadda kika san bala'i, hancin masifa, kaza kaza tsakanin su, kamar su doki juna, kamar su ga hanjin juna. To ya samu ai raini ne. Ke kuma kina da maganan tsiya ne, ai dole yaro ya raina ki, ki faɗa ki sake faɗa ga mitan tsiya. A'a a'a, babba jawo shi ake yi gefe, a ci ƙaniyan na ƙasa, a masa ba daɗi, a masa warƙa warƙa. Shi kuma babba idan aka zo sai ba na so ki riƙa yin haka, ba na so. Ke ce babba, ke ce kuma wanda za ki abin nan yanzu idan ba na gidan ba za ku rayu a cikin gidan ba, idan ba na kaza yanzu ba za ku yi kaza ba. Ashe ina ganin ki kina da hankali, ashe har yanzu to ma ni ba na kar ki ɗaga min murya ko da wasa. To ni ma yanzu kin ɗaga min murya kenan, kina gwada min in kin je gidan mijinki ma marinsa zaki ko? A'a wallahi ma sai kiga ta sauke da muryanta. Kin ga almana kika mata a tattali a komi, shikenan insha Allahu ba za ta sake ba. Amma wasu iyayen ta ɗauko bayanin tana mata, in ta ce to ni kan mama ni kawai ni kike bin ya ki dinga bin ba. To ki je ki abin da ki je ki abin da bari ƙara ce miki wallahi ki duniya ne ai ta ishi gaba ruwa jima. Wannan wani irin magana addu'a kika mata fa bai dace ba, wallahi bai dace ba. Saboda haka in an nemi ta ba da shawara, to ita mata na ƙwarai takan ba da shawarwari ne masu kyau a ɓangaren ne ita, a wajen mijinta, a wajen 'ya'yanta, a wajen kowanta. To tana zame musu maɓuɓɓuga ne na alkhairi. Duk wanda ya zo da damuwansa to ƙoƙari take ta kwantar masa. Idan ya dawo shi miji dama za ta kalle shi, ta kalli yaya yanayinsa. In ya shigo a halin na da in na lokacin kirari ne sai ta zabga masa kirari. Bawan Allah kenan, nawa nawa na nawa me na kaza ka abawa, ya na ganka haka wani iri. Da Allah malama, kin san namiji in yana cikin damuwa to shi fa yakan shiga kogo ne. To ƴan uwa masu kallon mu da sauraro, malam ya dakatar da ni ya ce min lokacin mu ya ƙare. Saboda haka sati mai zuwa in Allah ya yarda, kar ku sake a baku labari.
Domin abin da za mu faɗa a satin gaba.